إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, mun faɗa cewa ba abun mamaki ba ne idan ‘yan ɗariƙar Tijjaniya suka fito suka ce suna da salati sama da wanda ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya ce akwai salatin da ya fi wanda manzon Allah ya koya wa sahabbansa. Duk wannan ba abun mamaki ba ne, domin mun ja baƙi mun fassara ai. Mun ja baƙi mun fassara. Na Jawahirul Ma'ani. Mun ja baƙi mun fassara a juz'i na 1 shafi na 116. Sun ce salatul fatihi lima ughliq, wannan salati ne wanda sun ce salatul fatihi lima ughliq mala'ika ne Allah ya aiko ya kawo wa wani shehi cikin ɗariƙar Tijjaniya. To kun ga jama'a, za mu yi mamaki idan suka ce wannan salati nasu ya fi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa? Akwai abun mamaki a nan? Babu abun mamaki. Babu abun mamaki. Sun ce fi sahifatin min nur fa atahu malaku bi hadhihi sala fi sahifatin min nur. Sun ce Allah ya saukar da salatul fatihi lima ughliqa ga shi wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya mai suna Muhammadin al-Bakri. Allah ya bashi wannan salati kuma ya taso mala'ika ya aiko masa, ya kawo masa salatin fi sahifatin min nur, a wata takadda ta haske. A wata takadda ta haske aka kawo wa wato shehi salatul fatihi lima ughliqa. Kaga dan sun ce yafi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa, akwai abun mamaki? Babu. Kun san inda abun mamakin yake? Ku saurare ni ku ji abun mamakin. Abun mamakin shine wanda ake cewa malamin sunna. Wanda ake cewa malamin sunna ya ce wai salatin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai yana ƙalubalantar malamai. Wai yana ƙalubalantar malamai a gaya masa a wanne littafi ne malaman musulunci suka ce salatin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine salati mafi girma, shine salati mafi falala, shine salati mafi daraja. Wai shi ma yana ƙalubalantar mu. Wai yanda 'yan ɗariƙa suka ce a gaya musu a ina ne aka ce salatin da manzon Allah ya koyar shi ya fi falala. 'Yan Tijjaniya suna wannan tambayar, wai wani wai malamin suna shi ma yana wannan tambayar. Bari mu danna ku ji daga bakinsa sai a amsa ita wannan tambaya insha Allah ta'ala.
Darajar su ɗaya, wanda ya fi ikhlasi wajen mai yasa. Amma idan ka zo ka ce wani ne kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, in ya fito daga bakin annabi mai tsarki ba kan kisa. Kaji suna ta wani kamba ma wani wa annabi wani fadanci bakin annabi tsarki.
Jama'a, Malam Stockholm ne. Malam Stockholm, bari ku ji daga bakinsa.
Karatu ne kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, in ya fito daga bakin annabi mai tsarki ba kan kisa. Kaji suna ta wani kamba ma wani wa annabi wani fadanci bakin annabi tsarka wai faɗa in
Wai yana wani isgilanci, wai mu ahlus sunna wai muna kambamawa, wai muna cewa wai bakin annabi mai tsarki ko tsatsarka. Yana cewa wa ya faɗa, wai a gaya masa wane ne ya ce wai maganar da ta fito daga bakin manzon Allah wai ta fi falala. Wai yana izgilanci, yana izgilanci, wai suna cewa wai bakin annabi mai tsarki. Yana faɗin abin ta siga ta izgilanci. Malam Stockholm,
Wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, din ya fito daga bakin annabi mai tsarki, ba ka kisa. Kaji suna ta wani kambama wa annabi wani farinci bakin annabi.
Wallahi muna kambamawa, wallahi muna kambama maganar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna kambama ta, ka faɗa, ka maimaita, ka nanata. Wallahi mu ahlus sunna muna kambama ta, muna ganin darajarta. Dan mun yi imani ba abin da yake fita daga bakin sai abin da Allah ya saukar daga sama. Shi yasa duk maganar da ta tabbata daga wannan bakin ta fita, wallahi allazi la ilaha gairuhu, ba ma daidaita ta da wata magana. Babu wata magana da za ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu daidaita ta da wata magana. Babu, babu Malam Stockholm. Dan haka ka faɗa, ka maimaita, ka nanata. Muna kambamawa, muna maimaitawa, muna cewa maganar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsarki babu ya ita, babu kamarta. Muna faɗa, muna maimaitawa. Amma bari dai ku ji shi makasudin maganarsa duka.
Kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, din ya fito daga bakin annabi mai tsarki, ba ka kisa. Kaji suna ta wani kambama wa annabi wani farinci bakin annabi tsarkaka. Wai faɗa inda a ce salatin Ibrahimiyya shi yafi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kaga
Yace inda a ce salatul Ibrahimiyya shi yafi kowanne salati falala, yace da malamai sun rubuta a cikin littafi. Malam Stockholm, Malam Stockholm, za mu tabbatar wa al'umma da hujja da dalili cewa wallahi allazi la ilaha gairuhu, Malam Stockholm, baka da alaka da littafi. Na rantse maka da girman Allah, baka da alaka da malaman musulunci ko littafi. Za mu tabbatar maka cewa kana shiga dandazon jahilai ne, kana cika baki. Amma wannan magana cewa salatin Ibrahimiyya afdalu salatin ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, za mu karanta maka ita da inda malamai suka faɗa a littafi. Za mu ɗaga littafin mu karanta. Ina ba da muna fahimta, wannan shine abin da za mu yi. Zan karanta, Malam Habibu shi ma zai karanta nasa littattafan, ni ma zan karanta nawa. Duk abu ɗaya za mu karanta abin da malamai suka faɗa cewa salatul Ibrahimiyya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa shine salati mafi daraja, mafi ɗaukaka, wanda ya fi duk wata siga ta salati da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai Malam Stakomo yana cewa wai inda salatul Ibrahimiyya shine mafi falala, wai da malamai sun rubuta. Karatu ba a nesa ba, karatu ba ko ina ba, karatu nan kusa. Gashi fa karatun fa, gashi fa Fathul Bari fa, Fathul Bari, Sharhu Sahihul Bukhari, Kitabud Da'awat, Kitabud Da'awat.
Ina ga mujalladin da ya zama na ƙarshe, bai ƙara so mujalladi na 14 ba.
Ko baka ƙara so mujalladi na 14 bane? Jama'a, da Allah bari mu karanta, bari mu karanta. Ni abin da ya ban takaici, maimakon ya bar mu wannan ƙadiyar mu yi ta tsakaninmu da waɗannan zindiƙai, ya bar mu mu tabbatar wa al'umma cewa babu wani ɗan ɗariƙa mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zindiƙai ne maƙiyan Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Maimakon ya bar mu da waɗannan zindiƙai, wai shi ma wai ya saka baki, wai yana goyon bayan ƴan ɗariƙa. Wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kai ne zaka rungumi ƴan ɗariƙa ka goya musu baya akan wannan magana ta kafirci, kuma bisa ga jahilci da rashin adalci? Kai zaka goya wa ƴan ɗariƙa baya cewa wai salatul Ibrahimiyya wai ba shine salati mafi daraja ba?
Wai salatin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbansa wai ba shine mafi daraja ba? Kuma wai har ka cika baki wai in an isa a buɗe littafi a nuna maka? Wai ka cika baki wai a buɗe littafi a nuna maka idan an isa? Jama'a gashi juz'i na 11 Fathul Bari Sharhu Sahihil Bukhari shafi na 99 a wannan bugu na Daru Al'alamiya Linnashri wat Tajlid, Darul Alamiya, wannan bugu da yake hannuna kenan, shafi na 99 daidai, shafi na 99 daidai, ba wani waje za a je ba, gashi nan. Ibn Hajar ya ɗauko ya shimfiɗa magana ƙarƙashin hadisin wato Ka'ab ibn Ujra a cikin kitabud Da'awat. Ibn Hajar ya yi dogon bahasi hadisin Ka'ab ibn Ujra da hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Ya Rasulallah, sahabbai sun ce ya ma'aikin Allah, ƙulla ya Rasulallah, mun ce ya manzan Allah, hadha salamu alayka fa kaifa nusalli alayka. Ya manzan Allah, ga yanda ake maka sallama mun iya, muna cewa assalamu alayka ya Rasulallah, fa kaifa nusalli alayka, kaifa kaifa. Suka ce wa manzan Allah ya zami maka salati? Qala, manzan Allah ya ce to gashi, qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Ibn Hajar ƙarƙashin wannan salati na Ibrahimiyya, hadisi na salatul Ibrahimiyya, ruwayar Abi Sa'id al-Khudri ta cikin Sahihul Bukhari, Kitabud Da'awat, Ibn Hajar da ya zo magana kan kaifiyya ya ce falamma sa'ala sahabatu anil kayfiyati allamaha lahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama. Yace da sahabbai suka kada baki suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa taya za su yi masa salati, wanne salati za su riƙe a matsayin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ibn Hajar ya ce sai manzon Allah ya koya musu salatul Ibrahimiyya. Da Ibn Hajar ya gaba sai ya ce wastudilla bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallama li ashabihi al-kayfiyata ba'da su'alihim anha bi annaha afdalu kayfiyati salati alayhi. Malam, yi mana kabbara mana.
Allahu akbar.
Jama'a, Malam Stakom, Ibn Hajar ka ce babu a littafi. Malam Stakom ka ce ba a rubuta ba. Wastudilla, Ibn Hajar shafi na 99, ka duba ƙarƙashin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, kitabud da'awat. Ibn Hajar ya ce wastudilla, ya ce da wannan hadisi malamai suka kafa hujja bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallam li ashabi al-kayfiyya, saboda manzala sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa salatul Ibrahimiyya ba'da su'alihim, bayan sun tambaye shi anha, sun ce ya ake salati, sai ya koya musu salatul Ibrahimiyya. Ibn Hajar ya ce to wannan shine dalilin da ya nuna cewa bi annaha afdalu kayfiyati salati alaihi. Babu wani salati da za a yi wa manzon Allah wanda ya kai salatul Ibrahimiyya, domin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa. Yace li'annahu la yakhtaru li nafsihi illa al-ashraf al-afdala. Yace domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba zaba wa kansa ba face abin da yafi ɗaukaka, yafi matsayi, yafi daraja.
Sallallahu alaihi
Wa yatarattabu ala zalika. Kai, Ibn Hajar ma ya gaba ya ce maganar ma da su Imamun Nawawi suke tattaunawa ta fiqhu, to ita ma akan wannan gaye amsar da za a bayar. Wa yatarattabu ala zalika, dan haka maganar da malaman Shafi'iyya suke tattaunawa, law halafa an yusalli alaihi afdalus sala fa tariqul birri an ya'tiya bidhalika. Yace da mutum zai rantse ya ce na rantse da Allah zan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salatin da yafi kowanne daraja. Ibn Hajar ya ce to da ba yanda za a yi ya warware wannan rantsuwa tasa, babu yanda za a yi ya fita a wajen Allah ya zama ya cika wannan rantsuwa da yayi wa Allah sai idan yayi salatul Ibrahimiyya.
Salatul Ibrahimiyya kadai zai yi ya zama ya fita daga wannan nazar da yayi, wannan bakance da yayi wa Allah. Idan yayi wa Allah addu'a yace haka za sawwabahu an-Nawawi fi ar-Rawda. Wannan magana ta cewa za ku ga akwai wani ɗan iskan yaro za mu danna shi. Wannan ɗan iskan yaron mai singileti, mai singileti ɗin nan. Za ku ga ɗan iskan yaron nan abin da yayi da ya zo jan bakin.
An ce karama ce.
Wani ɗan iskan yaro nan a Bauchi da aka kawo shi nan Kano, za ku ga abin da yayi da ya zo sai ya tsallake waɗansu bayanai, sai ya sake gutsire magana, sai ya tafi can ya ɗauko jelar, jelar ma sai ya gutsire ƙarshen jelar, sai ya tafi can. Ya yi iskanci ka, amma ɗan iskan yaro ne wannan. An yi ɗan iskan yaro. Shi yasa tun da uwarsa ta haife shi muke neman sa, har yau bai yadda mun haɗu ba.
Yanzu haka ne ya fice.
Aka bi shi Ghana ba mu haɗu ba, aka yi nan Kano ma yana shigowa Kano muka sanar muka ce muna neman sa, nan ma ba mu haɗu ba. Ya tafi Nijar muka bi shi, nan ma ba mu haɗu ba. Kai wace sa'a shehunan naka suka baka? Wace sa'a suka baka? Wace sa'a suka baka? Ba akwai sa'a cewa wai ko menene?
Sabani.
Sabani ba, ko sun baka wa sa'a saɓani ne?
Gaskiya ne an bashi yayi.
Shehunan naka sun baka sa'a saɓani?
In dai an bashi.
Muna ta neman ka. Dan iskan yaro da ya zo nan wai ya dinga nuna wa jama'a wai baki yake ja yana fassarawa. Abinda Imamun Nawawi ya zaɓa cikin Rauda shine duk mutumin da ya rantse ya ce zai yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati da salatin da yafi kowanne daraja a wajen Allah, Imamun Nawawi ya ce magana mafi inganci shine yayi salatul Ibrahimiyya. Kuma idan ba salatul Ibrahimiyya din yayi ba, to yana nan wannan bakance yana wuyansa. Wannan bakance yana kansa har yanzu bai sauke wannan rantsuwa da yawa Allah ba. Ibnu Hajar ne fa yake faɗa nan cikin Fathul Bari, wai Malam Stockholm wai shi ma wai yazo yana maimaita wai maganar sufaye, wai a nuna masa wai ina magana take a littafi. Malam Stockholm, Malam Stockholm, ka san Stockholm ɗin nan wasu da yawa yan social media ba su san sunan na waye ba.
Tsohon suna ne
Tsohon suna ne, yan TikTok ma duk lokacin ba haife su ba.
Gaskiya.
Lokacin da ake kiransa Stockholm.
Gaskiya.
Yan TikTok duk ba yan shekara 15, 17, 18 bane zuwa 20.
Amma ko ya
To tun 2000, daga 2001 3 ake kiransa Malam Stockholm. Lokacin ba a haifi yan TikTok ba, ba a halicci TikTok ba. Shi ake kiransa Malam Stockholm. Da haka shi yasa duk ban san wane ne Malam Stockholm din ba. Shi ne Malam Stockholm. Bari ya haƙuri. Ku dan ya haƙuri jama'a. Bari ku ji.
Kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja. In ya fito daga bakin annabi mai tsarki ba an kisa. Kaje suna ta wani kambamawa da annabi wani faranci. Bakin annabi tsarkaka. Wai faɗa inda
Wai yana wai gwasale ahlus sunna. Wai ahlus sunna wai suna kambama bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa bakin annabi tsatsarka, wai yana gwasale su. Wai yana gwasale su, wai waye gaya musu? Wai waye gaya musu cewa salatul Ibrahimiyya shi yafi kowane salati daraja? Wai a ina aka rubuta? Bari ku ji ƙarashin zancen daga bakinsa.
Inda a ce salatin Ibrahimiyya shi fi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi.
Inda a ce salatul Ibrahimiyya shi yafi kowanne salati daraja, da malamai sun rubuta haka a cikin littafi. To yanzu kai dama duk surutun da kake a garin nan baka san Fathul Bari ba? Yanzu Fathul Bari dama baka taba karanta shi ba, ka karanta har ka zama malami a rediyo da ina ne? Har ma wai kana majalisar malamai, wai ya kafa kwamiti, wai su ne, wai shine shugaban ma majalisar malaman duka. Kai, amma garin na ana hauka wallahi. Wai shine ma shugaban majalisar malaman duka. Gashi Ibnu Hajar yana ce maka ga inda magana take. Ita Imamun Nawawi ya tabbatar cikin Rauda. Nan Ibnu Hajar ita ya tabbatar. Abin nan
Ga Sakhawi.
As-Sakhawi ita ya tabbatar.
Ƙwarai kuwa, a cikin littafin
Dukkanin malaman da suka yi magana kan hukunce-hukuncen da suke da alaka da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Al-Baihaqi Al-Baihaqi cikin Sunanul Kubra maganar da ya tabbatar kenan cewa salati mafi girma mafi daraja shine wanda ya fito daga bakin manzon Allah mai tsarki. Ka mutu da bakin ciki.
Mutu bi ghaizikum.
In dai wannan magana ta bakanta maka rai, a ce bakin manzon Allah tsatsarka, wannan shine abin da ya bata ma rai, da Allah ka mutu da bakin ciki. Barin sake maimaitawa. Malamai sun ce salati mafi girma mafi daraja, Ibnu Hajar, Fathul Bari, Kitabud Da'awat, Kitabud Da'awat, ƙarƙashin sharhin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Ibnu Hajar ya ce salatin da yafi kowanne daraja shine salatul Ibrahimiyya. Imamun Nawawi cikin Rauda ya ce salatin da yafi kowanne daraja shine salatul Ibrahimiyya. Al-Baihaqi cikin Sunanul Kubra, As-Subki, malaman Shafi'iyya sun taru sun ce salatin da yafi kowanne daraja, idan mutum yayi rantsuwa ya ce zai yi manzon Allah salatin da yafi kowanne daraja, to rantsuwarsa ba za ta taɓa sauka daga kansa ba sai ya yi wa manzon Allah salatul Ibrahimiyya. Kai, wannan magana ta Ibn Hajar akwai banƙaye. Ibn Hajar bayan ya ce wastudilla bi ta'limihi sallallahu alaihi wasallam li ashabi al-kayfiyyah ba'da su'alihim anha bi annaha afdalu kayfiyati salati alaihi. Bayan Ibn Hajar ya ce wannan hadisin shi ya nuna cewa salatul Ibrahimiyya shine salati mafi daraja cikin duk wani salati da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Ibn Hajar ya ce li'annahu la yaktaru li nafsihi illa al-ashraf al-afdala.
Alfaz alwarida.
Yace domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taba zaba wa kansa shi da sahabbansa sai salatin da yafi kowanne daraja, yafi kowanne matsayi.
Na'am.
Wannan shine salatin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai karanta wa sahabbansa. Wannan shine salatin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zaba wa kansa. Ba zai taba koya musu salatin da zai zama akwai salatin da yake gabansa ba. Wai Stakomo yana mana izgilanci, wai muna cewa wai bakin manzo Allah mai tsarki, wai waye gaya mana? Wai a wannan littafi? Wai a wannan littafi? Yanzu a haka ka zama abin nan shugaban majalisar malamai?
Ko sharhin Bukhari baka iya karanta ba.
A wannan a haka ka zama shugaban majalisar malamai? Jama'a bari ku ji karashan. Yace wa yatarattabu ala zalika law halafa an yusalli alaihi afdal as-sala fa tariqul bir an ya'ti bidhalika hakaza sawabahu an-Nawawi fi ar-Rawdah. Yace idan mutum yayi rantsuwa ya ce zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati mafi ɗaukaka, to Imamun Nawawi ya ce magana mafi inganci shine yayi salatu Ibrahimiyya ba salatul Fatihi ba. Za mu zo kan salatul Fatihi. Salatul Fatihi ma Tijjani ma ya ce kafirci ne. Bari mu je. Yace haka za sawabahu an-Nawawi fi ar-Rawda ba'da dhikri hikayati ar-Rafi'i an Ibrahim al-Marwazi annahu qala yabarru idha qala kullama dhakarahu adh-dhakiruna wa kullama sa'a an dhikrihi al-ghafiluna. Imam an-Nawawi bayan ya kawo maganganun wasu malamai, ya kawo maganar Rafi'i daga Ibrahim al-Marwazi cewa Ibrahim al-Marwazi yana ganin idan kai rantsuwa kace za kai wa manzon Allah salati mafi ɗaukaka, to ka kawo wannan lafazin da Imam Shafi'i ya kawo cikin Ar-Risala.
Ar-Risala.
Sai suka ce wannan lafazin da Imam Shafi'i ya yi amfani da shi cikin Risala shine afdalu siyagis sala. Imam Nawawi da yazo yayi wance kali da wannan fahimta ta Shafi'iyya ko fahimta ta Ibrahim al-Marwazi cikin malaman Shafi'iyya, yace a'a, wanda manzon Allah ya karantar shine mafi ɗaukaka. Maganar Imam Nawawi kenan cikin Rauda. Wannan maganar Ibn Hajar kenan cikin Fathul Bari. Bari ku ji. Ibn Hajar ya kawo waɗanda suka faɗi wasu maganganu daban-daban, sai ya ce wallazi yurshidu ilaihi dalil, ya ce maganar da dalilai suke kafawa, annal birra yahsulu bima fi hadisi Abi Hurairata. Maganar da take mafi inganci wacce dalilai suka tabbatar shine idan kai rantsuwa kace zan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati da nau'in salati mafi daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to salatul Ibrahimiyya zaka yi. Salatul Ibrahimiyya zaka yi. Yace me?
Yace annal birra yahsulu bima fi hadisi Abi Hurairata, yace li qauli sallallahu alaihi wasallama, yace saboda hadisin Abi Hurairata daga manzala sallallahu alaihi wasallama, inji wa inji Nawawi fa, a inji Ibnu Hajar fa, yace man sarrahu an yaktala bil mikyalil awfa idza salla alaina falyaqul allahumma salli ala Muhammadin, idza ala Muhammadin an-nabiy, ala Muhammad an-nabiy wa azwajihi ummahatil mu'minina wa dhurriyyatihi ahli baitihi kama sallaita ala Ibrahim. Al-hadith wallahu a'lam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fito ƙarara yace salatul Ibrahimiyya shine salati mafi daraja, in ji manzon Allah kai tsaye. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, gashi nan Ibnu Hajar ya kawo shi. Amma wannan la'antaccen yaro, wannan la'antaccen yaro wai yana ganin idan yayi musu wannan ya shiga ya yanke waccan magana, yayi barazana ga jahilai, ya murtake fuska, ya murja gashin baki, yayi barazana ga jahilai, yana ganin zai dan samu abin da zai kai bakin salati a wajen shehunan da suke barauto musu abin da ake rabawa tsakaninsu. Da haka neman abin duniya ya sa ka dinga ƙarya, har kana ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har kana ɗaukan wato magana ingantacciya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana fatali da ita, kana takata. Wai abun mamaki, wai mu ne muke faɗa da ƴan ɗariƙa cewa wai maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ita tafi daraja. Mala, akwai mamaki a wannan ko babu? Da Allah jama'a, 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 ku yi haƙuri, bari wannan Stockholm ɗin ya ƙarasa faɗa.
Wai soyayyar annabi.
Bari Stockholm ya ƙarasa mana bayanin abin da yake cewa.
Wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, din ya fito daga bakin annabi mai tsarki, ba ka suke kaji suna ta wani kambama wa annabi wani fadanci baki.
Kiji suna wani kambamawa. Wallahi ba za mu daina kambama manzan Allah da abin da ya fito daga bakinsa ba, sallallahu alaihi wasallam.
Wai faɗa inda a ce salatin Ibrahimiyya shi fi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi.
Yanzu kai Stockholm baka san malamai sun rubuta haka a littafi ba? Yanzu kai ma 'yan ɗariƙa zaka goya wa baya malam Stockholm? Kai Allah wadaran naka ya lalace. Kai wannan ma ba ma naka bane. Innahu laysa min ahli. Innahu amalun ghairu salih. Innahu amalun ghairu salih. Ba wai naka ya lalace bane, wannan ba ma naka bane wannan. Innahu laysa min ahli. Fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Inni bari'un mimma ta'malun. Inni bari'un mimma ta'malun. Wai wannan wai shine malamin sunna yana goya wa ƴan ɗariƙa baya? Wai salatin da ya fito daga bakin manzo Allah wai ba shine salati mafi daraja ba. Kai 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 kai, abin da takeici.
Amma kai ka karan banda kawai ka zo duk salatin annabi daraja.
Yanzu cewa wai salatin da ya fito daga bakin manzo Allah shine mafi daraja, wai shine a karan bana. Wai salatul Ibrahimiyya shine mafi daraja domin shi ya fito daga bakin manzon Allah, wai wannan ne a karan bana. Wai dama bai tabbata a shari'a cewa duk abin da ya jingina daga manzon Allah ya zama mai daraja ba? Wai babu wannan fahimta dama a musulunci? Ba akan wannan bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace umratun fi Ramadan ka hajjatin ma'i. Ba akan wannan bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace duk wanda yayi umara cikin Ramadana kama yayi aikin hajji ne tare da ni. Da a ce aikin hajjin da aka yi tare da manzon Allah da wanda aka yi ba manzon Allah da duk ɗaya ne, me amfanin cewa aikin hajjin da aka yi tare da ni? Duk ibadar da aka yi ta da manzon Allah a ciki ba za ta zama ɗaya da wacce aka yi ta ba tare da manzon Allah ba. Shi yasa Jabir ibn Abdullah shine limamin unguwarsu Bani Salama. In ka je Madina zaka ga Bani Salama ba nisa daga masallacin Madina, a kafa zaka taka ka je. Amma Mu'adh ibn Jabal Zai je ya yi musu limancin sallar isha, ya kuma dawo ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar isha'i.
Mal hikima
Hikimar shine yana so yayi sallah tare da manzon Allah. Duk abin da aka jingina ga manzon Allah daraja yake yi sallallahu alaihi wasallama. Wai akaran bana, wai mu ce wai maganar da ta fito daga bakin manzon Allah ita ce mafi daraja, wai wannan sunansa akaran bana.
Kai.
Wai karambani ne wannan. Wai wannan karambani sunansa.
Wanda ya fi wani wanda ya fi ikhlasi wajen mai yi. Amma idan ka zo ka ce
Wai wanda ya fi shine wanda ya fi ikhlasi. Wai ba bambanci da wanda manzon Allah ya faɗa da wanda bai fito daga bakin manzon Allah ba, kawai bambancin ikhlasi ne. Da wanda ya je salatul fatihi lima ughliqa, wancan salatul fatihi wanda in kai imani da shi ma ka kafirta.
Wallahi kuwa.
In ka yadda da salatul fatihi ma wallahi kai arne ne, wallahi kai arne ne, wallahi kai arne ne. Sai dai idan jahili ne, mu muna wa jahilai uzuri ba ma kafurta su.
Wato
Saboda mun san akwai jahilai waɗanda aka ruɗe su aka shigar da su cikin wannan nau'i na kafirci. Amma ba haka ba, shi salatul fatihi yadda da shi kafirci ne. Bare wai a ce wai ya fi salatin da ya fito daga bakin manzon Allah. Wai ya fi salatin da ya fito daga bakin manzon Allah. Kai kai kai, malam, wai dama muna raye za mu ji wannan maganar?
Wallahi malam.
Wai ba za a bari ma mu mun mutu ba? Wai muna raye wai za a dinga wannan kafirci?
Kai ka ce akan ba za ta shi kiyama malam.
Abin mamaki. Abin mamaki, wai hadda wai malam Stockholm wai shi ma yana taimakawa waɗannan matsiyata.
ya fi daraja saboda daga baki annabi mai tsarki ya fito, to waye rubuta?
Waye rubuta? Waye rubuta? Malam Stockholm, Imamun Nawawi ya rubuta cikin Ar-Rawda.
Daya.
Al-Baghawi, Al-Bayhaqi ya rubuta cikin Sunanul Kubra. Ibn Hajar ya rubuta cikin Fathul Bari. Ka san wanda ya rubuta? As-Sakhawi ya rubuta cikin Al-Qaulul Badi' cikin fi salati ala
Shin alqaulul badi' habib shafi' Alqaulul badi' fi salati abi
fi salati ala al-Habib Shafi', littafin Sakhawi irin na Ibn al-Qayyim, Jala'ul Afham. Yanzu ya za a yi ne Stockholm yanzu zai fito ya tuba ne ko ya ake, ya za a yi?
Allah salati ya faɗa kuma annabi salati ya faɗa. Inda salati Ibrahimi ya fi daraja, Ibn Mas'ud da ragowar sahabbai ba za su kago nasu salatin su yi ga na annabi ba.
Wa ya ce maka akwai wanda ya kago nasa salatin?
Ba isra'i ko Ba isra'i ko dai daga wani sa.
Kai, anya wannan baya shaye-shaye? Baya shaye-shaye?
Wallahi dai malam gashi nan dai.
Ba ni Jala'ul Afham. Ba ni Jala'ul Afham. Bari ku ga salatin Abdullahi ibn Mas'ud. Yaushe Ibn Mas'ud ya kago nasa?
Farko dai.
Yaushe Ibn Mas'ud ya kago nasa salatin? Ibn Mas'ud shi ma na manzon Allah ya rawaito. Ibn Mas'ud shi ma na manzon Allah ya rawaito salatul Ibrahimiyya. Wannan na manzon Allah dai sai dai ku mutu da bakin ciki. Duk wanda ya ji bakin ciki an ɗaukaka salatin da ya fito daga bakin manzon Allah, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya ji bakin ciki an ce salatin da manzon Allah ya koyar shi ya fi daraja, ba wani salati kuma da ya kai shi daraja idan ba wannan ba, ya ji damuwa, ya ji kaikayi a zuciyarsa, Allah ka san shi, Allah ka tsine masa albarka. Allah, duk wanda ya ji kaikayi a zuciyarsa, Allah ka san wannan bawa naka, Allah ka tsine masa albarka. A'a, la haula wala ba ni malam ba gashi nan ya ce tunda inda bayan ya lasafta sahabban nan
36 ya lissafo.
sahabbai mutum 38, cikin su akwai Abdullahi ibn Mas'ud. Shi ma Ibn Mas'ud salatul Ibrahimiyya rawaito, shine ma na farko fa.
Ko ma fa a cikin na farko na dan masu.
Kai wallahi Stockholm, ina ji da kana kusa da ni fa, anya ba zan kai ma tafi ba.
Wallahi marfu'i ne nasa baya cin mawqufat da ya kawo marasu da
A'a, ba ni ina na farkon, ina?
gashi nan da farko cikin da gaba ɗaya aka kawo a salati ga Annabi sallallahu alaihi
A'a, an Abi Mas'ud ne wannan. Abi Mas'ud ne Uqba, wannan Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri.
To na biyu ba. Baki shine dai na wasu musu dai na
Eh, Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud yana cikin sahabban da suka rawaito salatul Ibrahimiyya. A ina ne Abdullahi ibn Mas'ud ya kago nasa salatin?
kai amma ba.
A ina ne Abdullahi ibn Mas'ud ya kago nasa salatin? Kai, wannan abun takeici da yawa yake.
La haula wala quwwata illa.
Da manyan malamai na musulunci da ba za su dinga yin wani salatin da ba na annabi ba, ba na Ibrahimi ba. Su ma masu surutun wani lokacin.
Yanzu kai malam, mun nuna maka inda malamai suka rubuta. Yanzu kai malam Stockholm, mun nuna maka inda malamai suka rubuta cewa salatul Ibrahimiyya shine mafi ɗaukaka, mafi falala cikin dukkanin salatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun nuna ma wannan? To dan Allah, idan akwai tsoron Allah a cikin lamarinka, malam Stockholm, ka fito ka bayyana wa duniya cewa wallahi ƙarya kake, kai kuma tataccen jahili ne. Kuma duk abin da kake dama ba karanta kake ba, dama jama'ar gari ma sun shaida. Tun 2001 a garin a nan jihar Kano aka kira ka Malam Stockholm. Tun 2001 mutane suka ba da shaidar cewa wallahi abin da kake faɗa fitoyinka duk ba akan karatu ba ne. To gashi yau Allah ya sake tona maka asiri. Wai a gaya maka ina ne aka ce wai salatul Ibrahimiyya shine salati mafi falala cikin salatan manzo Allah. Ka bar mu da waɗannan tsinannu mana ƴan Tijjaniya. Ka bar mu da waɗannan la'antattu da Allah ya tsine wa albarka. Ka bar mu da su mana, kai ma zaka zo ka dafa musu. Ka bar mu da waɗannan da Allah ya tsine wa albarka mana. Ka bar mu da su kaga yadda za mu tattauna. Mu tabbatar musu cewa salatin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine salati mafi daraja. A ce wai musulmi wai yana jira a gaya masa wai salati da manzon Allah ya koyar shine mafi daraja ko ba shi ba ne. Wallahi in ka tsaya kana jira ka kafurta. Barin gaya ma gaskiya. In dai ka tsaya ma wai ka tsaya ka yi slow wai kana jiran wai a gaya maka wai na manzon Allah ne ya fi falala ko ba wanda manzon Allah ya koyar ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu wannan wai sai an jira wai sai malamai sun ce ma na manzon Allah ne ya fi falala? A'a. La haula wala quwwata. Malam Habibu, bismillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Malam ya karanto mana maganganun malamai waɗanda suke nuna, waɗanda su malamai suka faɗi cewa salatul Ibrahimiyya shine afdalu siyar ko afdal kayfiyati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine matashiyar mu tare da Stockholm. Wannan shine matashiyar mu tare da Stockholm. Ya ƙaryata cewa da a ce salatul ibrahimi shine mafificin salati, da malamai sun faɗi haka a littafi, da malamai sun rubuta haka a littafi. Mu kuma mun karanto masa daga littafi, mu kuma mun karanto masa daga mai littafi, kuma malamai ne suka rubuta a littafin. Kenan ya tabbata cewa Ibrahim Khalil wannan shatalo magana da iya shatalo ta tafi karfinsa. Kuma muka kawo masa dalilin a kusa ba a nesa ba, domin kowa ya gan mu ya ga mu ma ƴan kusa kusan ne, ina ba ta mun fahimta. Amma sai ya nuna ashe Ibrahim Khalil har yanzu bai wuce inda muka je ba, bai wuce inda muka je ba. Domin mun bashi dalili da yake nuna salatul ibrahimi ko salatul Ibrahimiya kamar yadda yake faɗa ibrahimi shi ya fi dukkan wasu salatai. Mun kawo masa daga Rauda ta al-Imamu Nawawi, wanda Imamu Nawawi yana raddi ne ga wanda ya ce sigar salatin Imamu Shafi'i ya fi sigar shine wanda mai rantsuwa yake kuɓuta da shi. Nawawi ya ce ba haka ba ne ba, na Imamu Shafi'i bai kai wannan matsayin ba. Sigar salatin da Imamu Shafi'i ya yi a farkon littafin sa Ar-Risala, malam ka ce risala da zaka wani ya ɗauka risala ta gefen kansa. Ar-Risala ta al-Imamu Shafi'i, babban littafin nan wagege na Imamu Shafi'i da ya rubuta da hannunsa, ina ba ta mun fahimta. To a muqaddimata yayi salon salatin Allahumma salli ala Muhammad menene kama zakarahu dhakirun kullama zakarahu dhakirun wasaha, ko wannan ma kuskure ne lafazin wasaha, wa ghafala ne an zikri dhakirun. Saboda haka sai Imam Nawawi yake cewa wannan ba shine salatin da in mutum yayi rantsuwa zai mafificin salati zai tsira ba. In mutum ya rantse sai ne wa Annabi sallama mafificin salati, to in yayi na Imam Shafi'i inji Imam Nafi inji Imam Nawawi to bai ba. In yayi irin na Imam Shafi'i inji wa inji Imam Nawawi to bai ba. Sai in yayi irin wanda manzon Allah sallama ya koyar. Kun ji ɗaya? Magana ta biyu da malai karanto shine Imam Ibn Hajar Al-Asqalani a Fathul Bari ya ce Koyarwar Annabi sallama ga sahabbansa game da ya za a yi mai salati. Bayan sahabban sun tambaye shi ya za su yi mai salati, sai ya koya musu. Wannan ya nuna abin da ya koya musu ɗin nan shine mafificin gaba ɗayan salatai a duniya. Yace dalili na kuma a nan shine ba yadda za ya annabi ya zaɓi salatin da bai kai ba, salatin da darajarsa bata kai ba. Yace li annahu la yaktaru li nafsi illa al-ashraf al-afdala. Ba yadda za a annabi ya zaɓa wa kansa salatin da yake tauyayye na ƙasashe. Saboda haka annabi wanne ya zaɓa? Mafifici wanda ya fi falala, shi annabi sallama ya zaɓa. Wannan fa jiwa kenan, in ji Nawawi. To abin da zai baku mamaki yan uwa, wannan maganar malamai sun rubuta littattafai akan salatin annabi sallama kadai. Kafin mu tafi can, afuwan, wannan magana ta Ibnu Hajar ta cewa annabi sallama ba zai zaɓa wa kansa ba sai salatin da ya fi falala. Wannan shine ka'idar da Allah ya ɗauka wa manzon sallama, cewa duk abin da zaka koya al'umma ka shine mafi alkhairin abin da ka sani a duniya. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallama yana cewa innahu lam yakun nabiy, ku sani ba a taɓa samun wani annabi ba ƙabli kafina illa kana haqqan alai, face dole ne a kansa, haƙƙi ne a kansa an ya dulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, ya koya musu mafi alkhairin ilimin da yake da shi. La ilaha illallah. Hadisi a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallama yake cewa babu wani annabi cikin annabawa kafina face haƙƙi ne akan wannan annabin. Annabi Nuhu ne, dole ne, haƙƙi ne akan sa. Annabi Hud ne, haƙƙi ne akan sa. Har kawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙƙi ne akan sa an ya dulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, ya koya musu mafi abin da ya san shine mai alkhairin su. Yanzu annabi sai da ya duba me yafi wa sahabbai alkhairi sannan ya koya musu, ko su bai duba ba? Annabi ya duba ko bai duba ba? Sai da ya duba salati da yake mai khairi ma ya'lamuhu lahum, mafi alkhairin abin da ya san in sahabbai sun yi shi yafi dacewa, shi yafi kyau, shi ya koya musu. Starcom, kai ƙaryar ilimi. Starcom, kai ƙaryar ilimi, jahili ne kai, ƙarya kake yi wa Allah, ƙarya kake yi wa manzon Allah. Ga annabi sallama yana ƙaryata ka. Annabi ya ce bai taɓa koya wa al'ummarsa wani abu ba face shine mafi alkhairin abin da ya sani zai amfane su. Saboda haka kuma salatul Ibrahimi da ya koyar da su shine mafi alkhairin salatin da isa in sun yi salati sun yi salati da shi. Da wannan kake da ja Starcom, na rantsa da Allah kamar yadda malama ya faɗa ne, wannan matsala fa matsala ce ta al-kufr wal iman. Muna gaya ma shiriyar manzon Allah ta fi, kana cewa wai ba ita ce tafi ba. Wai mu muke kokawa da wai Starcom, wai dan ba muke da Starcom, wai na annabi ya fi, wai wallahi ba shi ya fi ba, wai da na annabi da ba na annabi ba dukkan su ɗaya. Kai wai annabi sallama ya koyar da abu, wai ka ɗauka malaman musulunci duk irin ka ne yan iskan gari? Ka ɗauka malaman musulunci duk yan tasha ne irin ka Starcom, har da ba za su ce maganar manzo sallama ta fi duk wacce ba ita ba? Ta yaya za ka muna na malaman musulunci zato irin wannan? Malaman musulunci ba. To ga Ibnu Hajar na ya ce shi dai ƙarya yake, sai dai in ka cire shi a malaman musulunci. Haka ne aka da magallahu. Yau fa Ibnu Hajar mai Fathul Bari da ake cewa la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Babu bayan Fathul Bari shikenan wani shari'i dai na Bukhari sai dai jihadi da niyya. Kai ƙoƙarin ka kuma kai niyya alkhairi shikenan, amma kai shari'i. To gashi a shari'in Fathul Bari ya shelanta duniya, sai dai ka cire shi daga malaman musulunci. Stagom, ko dai ka zama malami ko kuma Nawawi ya zama jahili, ko kuma Nawawi ya zama malami kai kuma jahili, ko dai ka zama malami Ibn Hajar ya zama jahili, ko Ibn Hajar ya zama jahili kai kuma ka zama malami. Jama'a ku zaba masa. Kai mu ƙara sama karama kallahu, mu tafi kan Subuki. Kowa ya san Subuki a mazhabar Shafi'iyya ko bai san shi ba? Subuki, al-Imam Subuki yana faɗa game da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin tabaqat, kamar yadda ya zo cikin Tabaqatul Kubra na Shafi'iyya. Shi wannan magana da zan karanto ma, ka duba cikin Alqaulul Badi' fi salati ala al-Habib shaf' na al-Imam as-Sakhawi.
In ka duba littafin shafi na 146 zaka ga maganar. Yake cewa da kansa shi Sakawi, wa qara'atu fi tabaqat litaj Subuki naqlan an abihi ma nasso. Ice ni da kaina na karanta cikin Tabaqatul Kubra lishafi'iyya na Tajus Subki, shi kuma Tajus Subki yana nakaltuwa daga baban shi cewa baban Subuki yana cewa ahsanu ma yusalla ala nabi sallallahu alaihi hadhihi al-kayfiyya, ahsanu ma yusalla ala nabi sallallahu alaihi hadhihi al-kayfiyya, mafi kyan salan da za a yi wa annabi sallama salati da shi shine wannan salam, yani kayfiyatut tashahhud, yana nufin kaifiyar da za a yi tahiya da shi. Wannan ya ɗauko magana ne akan da wani salati ake yi a cikin tahiya, wani salati ake wa annabi sallama a tahiya. Za ka yi salatin bati ne kayi a bati, ko za ka yi salatin annabi sallama? To sai kai salatul Ibrahimiyya. Wannan shine a Shafi'iyya salatul Ibrahimiyya ake a cikin me, a cikin tahiya. Sai baban Subuki yake cewa wannan salatin da ake a tahiya shine kuma afdalu ma yusalla ala nabi sallama. Sai yake cewa man ata bi hadha faqad salla ala nabi sallama bi yaqin, wanda irin wannan salatin na Ibrahimiyya to lallai ya wa annabi sallama salati da gaske bisa yaqini, tabbas dai salati ne ga annabi. Wa kana lahul jazaa'ul warid fi ahadith salati bi yaqin, sannan yana da ladan salati ga manzon sallama, wato ladan da izo akan salati ga annabi sallama zai samu wannan ladan. Yace shi ma wannan bi yaqin, bisa yaqini. Yace wa kullu man jaa bi lafzin ghairiha fa huwa min itiyanihi. Yake cewa wa kullu man jaa bi lafzin ghairiha, ya ce duk wanda izo da wani lafazin salati ba salatul Ibrahimiyya ba, fa huwa fi itiyanihi bis salatil matlubati fi shakk, to yana cikin shakka game da salatin da aka ce sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba Allah ya ce sallu alaihi ba, to wannan as-salatul matluba din idan mutum ya zo da wani lafazi ba na Ibrahimiya ba yana da shakka cewa ya ma yi sallu alaihi wa sallimu taslima ko bai ba. Ya kamata ku fahimta, Sakawi malam a cikin wannan littafin ya ma tattauna wai salati so nawa zaka yi ya zamto ka cika ka'idar sallu alaihi, ka sauke wajibin sallu alaihi wa sallimu taslima. Yace a rayuwa inda kai salati so ɗaya ka sauke wannan wajibin. Ina ba da mun fahimta. To sauran kuma shine za su yanzu kaga ai wannan amr din wajibi ne. Kai jama'a ku fahimci ana magana salatu annabi sallama karatu ne mai yawa. Na rantse muku da Allah malamai littafai suka rubuta. A wannan littafin Sakawi yana tattaunawa akan salati ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima, ba amr ba ne ba, to kenan salati dole ne, wajibi ne. To wanne sala ma miqdarul wajib, ma miqdarul ladhi yasqutu bi hadha alwujub, wani gwargwadon salati ne wannan wajibcin zai saraya sai ya zamto tabbas yanzu kayi na wajibin. Yace so ɗaya ne a rayuwarka. Sabani ya fa na malamai ba, ya ce so ɗaya ne, amma sauran salatan kuma sai a ci gaba da karanto fada'ilus salati ala nabi sallama akan su. Amma wannan ayar tana sauka na wujub kenan, ina fata mun fahimta. To a nan ne fa ake tattauna fa wannan matsalar cewa idan mutum ya zo da salatul Ibrahimiyya to shine ya sauke wajibin sallu alaihi. Amma idan yayi wani salati a rayuwarsa ba na Ibrahimiyya ba, yana raye kuma wai ai Allah ne ya ce mai sallu alaihi, to duk sanda dai kai karanta sallu alaihi to ba a sa ran kai salatul fati, ana sa ran ne kai salatin da sanda aka saukar da sallu alaihi aka ce ya zami ya koya. Wannan shine fa karatun fa, karatu ne mai yawa kara makallahu. Saboda haka yake cewa yana cikin shakka li annahum qalu kaifa nusalli alayka, ice saboda sahabbai ya ce suka ce masa kaifa nusalli alayka, ice qala qulu kaza, sai annabi ce ku ce kaza. Faja'ala salata alayhi minhum huwa hiya qawlu dha hiya qawlu kaza, sai annabi ya sanya salati gare shi shine faɗin sahabbai kaza ɗin nan da ya ce fa qulu allahumma salli ala Muhammad. Sai annabi ya sanya wannan shine salati wanda aka nemi sahabbai su suka tambaya za su kai ma salati wanda Allah ya ce ma kai a cikin sallu alai shine salatul Ibrahimiyya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wato wannan gaba da muke magana kanta ta fito abun ne abun mamaki, abun ne abun mamaki. Wai ana ta haɗa gumi, ana ta haɗa gumi wai a yi bayani wai Wai salatin da manzon Allah ya koyar shi yafi daraja. Wai akan wannan wala Habibu yake ta gumi, yana ta zuwa ya dawo, wai zai tabbatar mana cewa wai salatin da manzon Allah ya koya mana wai shi yafi daraja ba wani ba. To da Allah wannan kadai ai ya isa abin mamaki da al'ajabi. Ai ya isa a ce wai lalacewar mu ta kai wai rigimar da muke yi, wai muna rigima ne wai akan wai salatu da manzo Allah ya koyar shi yafi daraja. Wai akan wannan muke rigima. Kuma da mutanen da bayan 'yan kwanaki za su aiko da goron gayyata suna gayyatar maulidi. Da mutanen da suke ƙarya ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne wai ba su yadda cewa wai salatul Ibrahimiyya shine mafi daraja ba. Sun yadda manzon Allah ne ya koyar, amma ba su yadda shine mafi daraja ba. Haka suke maimaitawa fa. Da cewa suka yi ba su yadda cewa manzon Allah ne ya koyar da salatul Ibrahimiyya ba, kaga da sauƙi. Sai ya zamana kenan yanzu za mu tattauna da su ne mu tabbatar cewa salatul Ibrahimiyya daga manzon Allah yake. In suka yadda da wannan gabar, to ba za su yi saɓani da mu cewa shi yafi daraja ba. To amma suka ma ce mana kai mun yadda. Mun yadda salatul Ibrahimiyya daga manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama, amma ku saurara ku ji, ba shine yafi daraja ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan bala'i kada Allah ta'ala ya nuna mana bala'i da ya kai wannan. Wannan bala'in ya fi tashin shinkafa, wannan bala'in ya fi tashin man fetur, wannan bala'in ya fi duk wani bala'i da ake fama da shi a duniya. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Duk wani bala'i da za mu fuskanta a duniya wallahi bai kai na addini ba. Amma yanzu kaga wannan bala'in, ƴan saroriya, ƴan maja, ba wanda ya fito ya ce an zagi manzon Allah, gwamnati a kama waɗannan mutane. Lokacin da ake maganar tauhidi malam, muka fito muka ce a kaɗaita Allah, kada a nemi taimakon kowa sai Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba a neman taimakonsa koma bayan Allah. Duk wanda ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin bala'i ko neman taimako cikin abin da ba mai ikon ya taimaka ko ya ije bala'in sai Allah, wanda ya yi shi ga manzon Allah arni ne, ya kafurta. Da muka wannan karatun, ƴan saroriya suka yi karatu nan suka ce ai an zagi manzon Allah, tunda dai an ce a kadaita Allah, tunda an ce manzon Allah bai da rabo a masallacin Gadon Kaya. Kaga wai yau an fito ƙarara ana rashin ladabi na ƙarshe ga manzon Allah, ana rashin ladabi na ƙarshe ga manzon Allah. Ba ku ji maganganu na takaici da baƙin ciki da ciwon zuciya da waɗannan mutane ƴan usulubi suka fito suna faɗa ba. Ƴan usulubi suka fito suna maganganu na ciwon zuciya na ƙarshe. To ba matsala, ƴan usulubi sanafrugu lakum, kuma za mu ba ku lokaci, kowa za mu ba shi lokaci. Sanafrugu lakum. Bari mu gama da Starcom yanzu. Jama'a, duk wanda zai kira yanzu ya kira mu akan Starcom ɗin nan. Ku kira mu akan Starcom, ku bar ƴan usulubin nan. Sanafrugu lakum, za mu sama musu lokaci wanda za mu fuskance su, lokaci mai zaman kansa. Yanzu duk mai tsokaci ko mai ta cewa to yayi akan wannan magana ta Malam Starcom. Duk wanda yake da tsokaci yayi magana akan ta Malam Starcom ɗin nan.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga gafarta malam, Allah ya ƙara lafiya da imani.
Barka dai, da wa muke magana?
Adam Usman daga Kebbi.
Adam Usman daga Kebbi. Malam Adam daga Kebbi, muna maraba da kai.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin malam.
Allah ya biya buƙata. Wato malam, ni wani ɗan tsokaci ko in ce wani ɗan labari zan baka na sakan ɗaya. Akwai wani abokin aiki na ne. To batijjani ne na gaske malam, dan hakika ne ma. Jiya wallahi yake ce mun ya bibi karatun malam Baffa Hotoro, maganar da zai gaya mun, amma dan Allah ni da shi ne, wallahi malam Baffa Hotoro ya musuluntar da shi.
Allahu akbar. Malam kaji?
Wallahi ya ce wallahi ya ce wallahi malam Baffa Bai san ba musulunci yake yi ba sai dai saurari karatuttuka guda biyu akan salatul, akan wannan matsalar da ta bujuro akan salatul fati.
Ya
Yace yanzu ya fahimci.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yace gaba ɗaya ya fahimci ashe akan bata da kafirci kawai ake dora su.
Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ta'ala ya ƙara shiryar da su.
Allah saka
Allah ta'ala ya ƙara haskaka zukatansu, Allah ya shiryar da su.
Allah ya biya ka da gidan aljanna. Wallahi malam ya kullum da katin carbi yake zuwa da kullum za a gan shi da katin carbi da hoton shehu a gaban.
Shiriya ce ta Allah.
Wallahi yau kawai na gan shi empty. Yace ai shi wallahi malam Bako hoto ya musuluntar da shi.
Allahu akbar. Ka ce masa Allah ne ya shiryar da shi.
Shi ya zo
Ka ce masa yayi wa Allah godiya, Allah ne ya shiryar da shi.
wannan
Domin laisa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha.
malam yana jin kama da kun yi
Shiriya ta Allah, Allah ta'ala ne ya shiryar da shi.
gaskiya ne wannan malam yanzu haka ma yana jin ka.
Mu kawai bayani muka yi, mu harbawa muka yi, Allah ne ya isar da saƙon.
Wallahi malam ya fahimta, wallahi ya fahimta. Shi sa malam wannan da aka ɗauko, ubangiji Allah ya biya da gidan aljanna, Allah ya saka da alheri.
Eh. Amin, amin, amin.
Wallahi malam ana fahimta,
Malam Adam Usman daga Kebbi, muna godiya sosai Malam Adam, mun gode, mun gode.
wallahi ana fahimta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Barkan ku da wane, kuna magana ne da Ishau daga ƙasar Morocco.
Ba ma jinka sosai.
Ya ce ƙarya ne.
Kuna magana ne da Ishau daga ƙasar Morocco.
Malam Yusha'u daga ƙasar Maroko. Malam Yusha'u, muna maraba da kai.
Ina muku barka da warhaka malam.
Barka dai Malam Yusha'u.
Barka da ƙoƙari, na yi kiran ku ne don yi muku fatan alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa da kai baki ɗaya, muna godiya.
Muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kuke, muna amfanuwa ƙwarai ƙwarai da shi, bale ma mu da muke nan ƙasar Morocco, ƙwarai muna amfanuwa da shi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Masha Allah. Daga Maroko ma gaba ɗaya, ƙasar su Shehu Tijjani.
Daga Morocco,
Ya kuna
Eh.
inda ma Shehu Tijjani yake nan face in nan muke.
Inda ma aka haifi Shehu Tijjanin, masha Allah.
yaƙi ya ce
Nan muke ƙwarai ƙwarai.
Masha Allah. To, ƴan Tijjaniya gashi daga garin ma Shehu Tijjanin gaba ɗaya duk an musulunta, an fita daga Tijjaniya. Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Allah sa malam nan gaba ba ma Tijjaniya nan ga.
Amma kare duk kowa ya musulunta a Morocco ko?
Kowa ya musulunta nan ga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gaba ɗaya an fita daga Tijjaniya an koma musulunci a Morocco.
Allah ko alamunta ni dai ba na gani nan ga inda ma ginshikin yake.
Ba alamun Tijjaniyar ma a Morocco gaba ɗaya.
Ba alamunta ko kaɗan.
To su wannan ba su san addinin nasu ya ƙare a can ma inda aka gina addinin ba. Suna nan suna ta fama, suna ta wahalar da mu. Wallahi malam.
Kawai dai ni kawai ina ganin kamar ba na ganin cewa gaskiya akwai cikakken hankali ga wanda zai hitowa ya ce wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kamar wani ya fi shi. Ba na ganin akwai cikakken hankali a ciki.
Ai malam wannan da mamaki fa, duk mai hankali ba sai yayi mamaki. Wai akan wannan wai ake kokawa.
da littattafai.
Wai ake ta kokawa ana gumi, wai abin da manzo Allah ya faɗa wai shi yafi daraja ko ba shi yafi daraja ba. Dan Allah mun zama abin dariya ko ba mu zama abin dariya ba?
Ni ganin nake wagga kawo wata mu'jiza ce kama Allah ya da dan ya nuna mana cewa hakikan ba san manzo Allah suke ba.
Allah
Allahu akbar. Allah. To ai shine kuma Allah cikin ikonsa Allah ya kaddara ta gab da maulidi. Gab da maulidi.
Kwarai.
Bayan 'yan kwanaki kaɗan za su ce a zo za a yi maulidin fiyayyen halitta. Za ka ga an maƙe murya wai fiyayyen. Yanzu nan fa suka ce magana da manzon Allah ya faɗa tana ƙasa, ta shehunnai tana sama. Wai amma sai a maƙe murya fiyayyen halitta in ji.
Na
Muna jin kamalan.
wala malam ni ban ma tsaya ni iya sauraron wannan magana ba dan ta yi nauyi ƙwarai.
A da nauyi sosai, da nauyi sosai.
Wallahi ta yi nauyi.
Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, muna godiya.
Wallahi ina fata alkhairi malam, ina muku fata alkhairi.
Muna godiya sosai malam, muna godiya sosai. Mun ji daɗin wannan albushi.
Sai an jima ku.
An gama Tijaniya ma a Marokon ma duka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayyakum la Sheikh, barka da ƙoƙari.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Comrade Asalafi, ina kiran ku daga Sokoton Shehu.
Comrade kuma as-salafi. Lallai za a yi salafiya mai kyau.
kuma daga birnin Shehu.
Kuma daga Sokoto. Masha Allah.
Eh,
Insha Allah. Wato akramakallahu, alhamdulillah, alhamdulillah, mune ma Allah subhanahu wataala godiya. A dama Ubangiji alƙawali ne, duk sanda duk yanda lokaci ya zo za a samar da wasu mutane wanda kusan za su zama wakilai ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana za su tsayo akan daka wurin tabbatar da abin da Allah ya saukar ta hanyar manzon shi. Akramakallahu, wannan ƙoƙarin da kuka yi, Ubangiji ɗaya ya san abin da zai iya saka muku. Ubangiji Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya karɓa mana.
Wannan kadiyar da ta taso musamman,
Allah ya gafarta zunubanmu, ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi.
mallam, duk mai tunanin cewa wannan magana da wannan mutanen da shi wannan tsohon da ya taso yanzu, shi dama dai asali akwai ire-iren wannan aƙidun zukatansu suka ɓoye ne, sai yanzu da Allah ya kawo ku, ku matasan da kuke ƙoƙarin kummace su, kuke sun fito da asalin aƙidar da suke a kai.
Eh,
A yanzu mu akara makalla a dibi abu kamar girman manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ga wanda nashi mutum ya yi ikirarin cewa eh ya yarda cewa na annabi ne wannan, yayi ba fa cewa ya bai yarda da hadisan ba ko ce asar din ba, a ya yarda kuma ya ce akwai, amma dai akwai wanda ya fi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
eh, ƙwarai da gaske.
Hakan bai da bambanci da ya ce akwai wani wanda shi wannan ya fi manzo sallallahu alaihi wasallam. A kuma ka'idan yadda yake, dole ne duk abin da komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine overall da na kowa. A akramaka Allah, wannan bai da bambanci da wanda ya danna ashar ga manzo sallallahu alaihi wasallam, duka zagi kaskantar da manzo.
A wannan ɓatanci ne na gaya maka, ba shine nake maganar 'yan usulubi ba. Na ce ina 'yan usulubi lokacin da aka yi magana ta tauhidi,
Na'am.
lokacin da ana cikin azumi ɗin, lokacin da Dr. Idris Abdulaziz ya kawo wata magana ta cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, muka ce wannan daidai ne.
Eh,
Baka san 'yan usulubi sun fito sun ce wannan maganar ba tauhidi ba ne?
na'am.
A suka ce ba usulubi.
Akramaka Allah, wani dan abin da ne observing akan issue ire-iren wannan yan usulubin, wato mutanen nan raina mutane suka yi malam, kamar addini nan iya cewa aka sai wanda suka so ya zai yi. Wai a tafi malam ma in ma a tafi din, wai gare su aka fara saɓani a dibi tun manyan malaman da muke da su na addini, ba wanda bai saba ma wani ba, amma ba haka suka mu'amalanci juna ba. Sai ka gane wallahi tallahi wata sa'in malam sharrin yan usulubi ya fi ma
A'a, ni abun takaicin, kana ji na Salafi Sokoto, abun takaicin shine wai tauhidi ne suka fito suka yi gyaran usulubi, amma irin wannan rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya faɗi magana a ce ba ita ce mai daraja ba, wai amma har yanzu wai ba za su fito su tabbatar cewa wannan rashin ladabi ba ne.
Na'am, na'am.
Sai wata magana suke wacce ba abin da take ƙara wa muminai sai ciwon zuciya.
To malam tambaya, to aka makalla tambaya zan yi a kansu, musamman in akwai wanda suke ji, to Allah a taimaka a ba mu amsar tambayar nan. Abu na farko na cewa tafi an ce su sun yi na wannan maja da suka yi, shin dama ashe wurin matsalolin da suke maja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kariyar martaba shi ko usulubi, ashe akwai wanda sai sun zaba ne ba kowace suke yi ba, ko suna yi ne ga iya wanda suke na cikin su, wanda suke su suna kariya annabi ne duk da a tahi ma?
Wannan tambaya ta kai ƴan usulubi suna nan suna laɓa, suna nan suna ji, suna laɓe, suna nan suna jin ka.
To muna tambayar su, shin dama ashe ita martaba ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba ko ina take ba wurin ƙoƙarin kariyarta, sai ga iya mutanen da aka so da kuma wanda ake so, wanda wannan malla ya tabbatar mana da munafurcin da suke tare da shi da asalin abin da yake wannan.
A dama munafurci ne, rabu da su, rabu da su malam As-Salafi, muna godiya.
Wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Abubakar ne daga Maiduguri.
Malam Bakar daga Maiduguri, muna maraba da kai.
Masha Allah malam, sannun ku da ƙoƙari.
Barka dai.
Ni a iya fahimta na akan wannan maudu'in da ake tattauna shine.
Eh,
A iya ni nazari na da nawa hangen nisan shine kawai suna so su ce Shehu ya fi manzon Allah shine kawai.
a dama shine wannan, ka fahimta da kyau.
In ba haka ba ai ba shi aka turo mana ba. Mu dai mun karanta Qur'ani, duk Qur'ani da ya tabbatar mana manzon Allah aka turo ba Shehu Tijjani ba.
A wannan ka fahimta da kyau, Allah ya saka ba da alkhairi.
Saboda dukkan nassosi sun nuna cewa manzon Allah ne kaɗai aka turo.
Ka fahimta da kyau, ka fahimta da kyau, Allah ya saka ma da alkhairi. Jazakallahu khairan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh, barkanku da wuni.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Alhaji Hussaini ne daga kasan South Africa.
Alhaji Husaini daga South Africa. Muna maraba da kai.
Malam, muna godiya. Muna madalla, muna muku godiya da karantar da mu da ake.
Amin, amin, amin Alhaji, muna jinka.
Allah saka muku da alheri. Allah biya ku da gidan.
Yawwa. Amin, amin Alhaji.
Allah biya ku da Allah ya kare ku da makiya da dukkan shari.
Amin, amin, amin. Nace kayi mamaki wai ana ja in ja wai maganar manzo Allah ita ce mafi daraja ko ba ita ce ba?
Wallahi malam, abin yana bani tsoro ne ni. Ni tsoro yake bani.
A dole baka tsoro. Gaskiya abun tsoro ne.
Abin yana bani tsoro ne ba kaɗan ba.
Abun tsoro ne.
Kuma shi wannan yaro yaro
Mutanen da suke ƙarya, suke ƙaryar ƙaunar manzon Allah, suke ƙaryar san annabi, kaga wai su ne wai ake ja in ja da su, an tada ƙura. Ƙura ta tashi. Wai sun ce wai lallai wai kada mu ce wai salatin da ya fito daga bakin manzo Allah shine mafi daraja.
Wato malam,
Gashi malamai sun faɗa sama da shekara ɗaruruwa da suka wuce.
wallahi malam, abin da ban mamaki wallahi. Kuma ni abin da yake daure min kai ne malam.
Eh.
A cikin shehannan na kusa-kusa, misali na Najeriya, an rasa wanda zai kowa ya faɗa ma wannan yaro, kai fa dawo cikin hankalinka, wannan maganar naka ba daidai ba ne.
Eh. Wallahi sun bar mana wannan aikin su sai dai in mun yi su ce ba usulubi.
To malam, kuma wallahi ma
Su suna jira mu sai an yi magana ta kafirci ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun zo mun ba da amsa sai su ce ba usulubi. Amma su ba za su yi ba.
wato malam, ka san abin da ni na fahimci ne game da shi wannan yaron?
Eh.
Wato akwai bakan kiyayya da sunna game da yaron.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in ka lura da maganarsa, yanda yake magana da hushi yake magana, kuma yana musunna aiki ne a fahimta na. Allah ne yake matse, Allah ke matse su suke fitowa suna irin wannan maganganun don me ya sa.
Yanewa a ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai masu hankalin ɗariƙar Tijjaniya ai ba sa jin daɗin wannan abin nan, wannan abin nan taɓargaza da yake yi. Eh, ai yana ja musu aiki, ai masu hankalin duk suna ganin yana ɓata musu ɗariƙar ai. Ai wawayen Tijjaniya ne suke tafa masa, amma masu hankali cikin Tijjaniya ai nadama suke yi idan yayi magana.
To malam, su fito fili su masa To malam, bai da magabata ne?
Shi ne na gaya maka, magabatan nasa ko dai wawaye waɗanda suke tafa masa, ko masu hankali waɗanda suke nadama idan yayi magana su hankalinsu ya tashi.
Eh, eh.
Dan sun san duk magana da zai yi yana aiki ne ga sunna, yana taimakawa jama'a ne su fahimci sunna.
To Allah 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 ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, kuma ana ganewa.
Eh, wannan shine. Allah ya saka da alkhairi Alhaji.
Ana ba a
Mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Malam Baffa, kana magana da Jimada Awwal Ilyasu, ina kiranka daga Gusau.
Malam Jimadal Awwal, barka da wannan lokaci.
Barka da ƙoƙari, barka da yi ma sunnan manzon Allah hidima.
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Malam, wato abin da ke faruwa ƙasan nan.
Muna jinka, muna jinka sosai.
Assalamu alaikum. Na'am, abin da ke faruwa ƙasan nan malam. A hidima da malaman sunna suke yi don kare sunnan manzon Allah. To abu na farko dai sai dai mu yi muku addu'a Allah Ubangiji ya karɓa ya sa a mizanin ayyukan ku na alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Malam, wanga magana da wannan Abul Fasadi ne ake ce mai, ban riƙe sunan sosai ba.
Eh.
Ya faɗa.
Eh.
Wato wani abu ne wanda lokaci ya riga ya yi da mutane za su fahimci duk abubuwan da ake faɗa ana ɓoyewa cewa 'yan haƙiƙa ne, a'a wa'annan ba almajiranmu ba ne, a'a shehu bai koyar da kaza ba, shehu bai koyar da kaza ba.
Eh.
Lokaci ya yi da mutane za su fahimci gaskiyan saƙon abin da manzon Allah ya zo da shi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ka gano.
Domin mu muna biye da ku kuma muna yi muku addu'an fatan alkhairi. Kuma muna jin daɗi.
Amin, amin.
Kuma malam, ku kuna ɓangaren da kuke kuna ayyukanku, wallahi mutane suna fahimtar sunna.
Amin, amin. Allah ya amsa. Alhamdulillah. Muna yi wa Allah godiya, godiya ta tabbata ga Allah.
Mutane suna fahimta, mutane suna fahimtar sunna, sun gane wanga abu ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Wato in kai sassauci shine zaka kira shi da ƙarya, amma asali ba ma musulunci ba ne, kafirci.
Ƙwarai da gaske.
To malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Sunana Jumada Awwal Ilyasu daga Gusau, jihar Zamfara.
Muna godiya sosai.
Allah ya biya ku.
Mun gode sosai. To za mu ɗaga waya ta ƙarshe insha Allah ta'ala wacce za mu rufe a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam. Akaramukallahu.
Barka da wannan lokaci.
Barka da dare, ya kujuba kujuba ya.
Alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi. Zaka ga mu a ƙasar Hausa wani lokaci mutane in za su amsa sallama suna ƙara amin. To wannan amin ɗin malamai suna tunatar da mu cewa bata tabbata ba. Wato in na zo sai in ce wa alaikumus salam, kada in ce amin wa alaikumus salam.
Allah saka da alheri malam.
Amin, amin, amin. Allah ya saka maka da alkhairi kai ma.
Muna jin daɗin wannan program da ake yi malam sosai sosai.
Amin, amin, amin.
Allah arziki.
Muna godiya, muna godiya sosai, muna godiya. To jama'a, ina ga nan za mu dasa aya. Ga dai wani kiran ya ga malam, mu daga wannan. To wannan dai shine na ƙarshen insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakum Allah ya mashayikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Sani ne.
Malam Muhammad Sani daga ina?
Eh, daga ƙasan Ghana,
Malam Muhammad Sani daga Ghana, muna maraba da kai.
Accra. Eh, wallahi na ji program, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Ni a fahimta na wannan matsalan ba.
Eh.
Sai na ga yanzu ma babban damuwan hukuncin shi ya kamata a so tattauna a musulunci tukunna ba ma, domin maganar da ya faɗi ya fifita, ya kora maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko ta wani ya ɗaura, ya fifita ta akan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
To fahimta na sai na ga dama nan matsalar aka so mu tattaunawa tukun, domin yanzu kalmar ya kamata a damai da ita.
To ai shine malam, kana ji na, shine na gaya maka abun mamakin. Wai a inda ake tirjiyar ma ake kokawa, wai shine wai mu tabbatar musu ma cewa wai salatin da ya fito daga bakin manzon Allah shi yafi daraja.
Eh,
Wai wannan ma wai mu suke bi bashi ma.
kaga
Wai manzon Allah ya koya wa sahabbansa salati, wai suna bin mu bashi, wai wannan mu gaya musu shi yafi daraja, wai suna neman dalili.
kaga haka babban sassauta musu ne. Eh,
Ka duba ka ga yanda Allah ya la'ance su.
Allah iskancin su yana da yawa gaskiya kan babba ma. Kuma haka abun ban mamakin ma Sheikh shine har yanzu a malaman shi babu wanda ya fito yayi bara'a akan wannan magana.
A zai fito ya bara'a? Ai addinin su kenan.
To ka gani, addinin kenan.
Ai addinin su ne duka.
Kuma haka an jima kuma su kira maulidi wai maulidin san manzon Allah to sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu za su fara fa.
Yanzu idan ka duba maulidin ma yanzu gashi Sheikh, ai gashi sun soma na Tijjani, kaga sun nuna kenan Tijjanin ya fi musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan kwanaki kaɗan za ka ga an zo an fara.
Domin gashi sun yi a Bauchi, sun yi a wani wajejen.
Eh, a ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wato sai an soma yin nashi kafin a yi na annabi. Tunda yanzu ai in muka duba maganar shi, maganar shin kai tsaye yana so ne ce mana Sheikh Tijjani ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an.
Abin kawai kenan kai tsaye.
Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri.
Allahumma amin, sai da Allah ya sa mu dace.
Allah ya rufa asiri. Muna godiya malam, mun gode sosai.
Hakan ma yana ma sunna aiki ne, domin da yawa suna gane sunna suna
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan ai taɓargaza yake musu.
Sosai sosai, Allah saka muku da
Wannan taɓargaza yake musu, yana baruwa musu aiki.
Kan sunnan manzo Allah.
Muna godiya sosai, jazakumullahu khairan. Jama'a, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.